Farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigunta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta, ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Yeah. Gida. Gida. Gaskiya ban ji daɗin abin da gane min ba. Bai kamata a ce da girman ku da mutuncin ku a ce kun tsaya kuna ƙoƙarin zuwa da zuwa kanku da mutunci ba. Me ya zafi haka?
Haka ne Malam Mubarak. Da ni da Diyam matsayin mu a soyayya mun kai tamkar Hassan ne da Usaina. Ko da ciwon kai ɗaya yake ji a jikinsa, ɗaya yana ji kwatankwacin haka a tattare da shi. Amma lokaci ɗaya ta bi ta canza, ba ta ɗaukan wayata, ba ta nema na. Ban san mene mata ba.
Kin ji abin da ya ce Diyam, menene gaskiyan al'amarin?
Ni ban san shi ba, kawai yana so ya shiga rayuwata ne da ƙarfi da yaji.
Haba Diyam, ko mene miki? Na wuce matsayin ki kalle ni kice baki san ni ba.
Diyam, ki duba bawan Allah nan. Tun safe yake ƙofar shagon. Da girmansa da mutuncinsa da irin shigansa ba zai miki karya ba. Ina so ki faɗa min gaskiyan me yake faruwa.
Gaskiya ne Oga Mubarak, amma wannan bawan Allah wallahi ya ci amana na, ya cuce ni. Ka kalli text ɗin da ya mun fa. Ka kalli text ɗin da ya mun. Kalla fa. Masoyin gaskiya ne zai yi ba.
Tabbas ba zan iya masa cewa ba da wayata aka tura wannan saƙon ba. Amma na yi imani da Allah, wallahi ban tura wannan saƙon ba.
To na ji idan ya ƙaryace wannan da na je na gansa a park tare da yarinyar da yake so. Miƙo min wayata, miƙo min wayata.
Wannan da kike gani ƙanwata ce, cousin ɗita ce. Tun da ta zo gidanmu take ta ƙorafin cewa ina fita na bar ta ba tare da na fita da ita ba. Shine sai ne mata alƙawarin cewa insha Allahu na ware mata wannan ranar, duk inda take so zan kai ta. Wannan shine abin da ya faru.
Kaga, yanzu idan na fahimce ku, tabbas akwai wanda yake bibiyar soyayyar ku, yana neman ya shiga tsakaninku ya raba ku.
Haka ne, tabbas duk wanda ya shirya min wannan daidai yake da a shirye yake ya ɗauki rayuwata.
Haka ne Oga Mubarak. Yayi Sadiq, don Allah ka yi haƙuri, na yanke maka hukunci a lokacin da ba abun ba haka yake ba, ka yi haƙuri.
Ba wani abu ne, ni kuma ya wuce a gurina. Mu je na kai shi gida.
To Oga Mubarak, mun gode.
Mun gode na malam, na gode. Kula. Ko a baka maganin mura ne?
Dai har zan fahimta, tabbas Nabila ce ta shirya wannan makirci. To, Hajiya, ni bari na shiga daga ciki.
Ya yi Sadiq, lambar wayanka. Miƙo min akwatin nan. Na gode.
Alhaji, dama akwai maganar da nake so mu yi ni da kai.
Ina jinki, wace magana ce?
Daman yaran nan ne, Sadiq da Nabila. Naga ya kamata a ce mun kulla wannan zumuncin an haɗa su aure. Kamar ina ga zai fi.
To, in dai ko haka zai yiwu, ani na fi kowa farin ciki da hakan. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, Hajiya. Mu zo mu yi masa magana aure, mu ji kunya. Saboda ta yiwu duk wannan zumuncin da ke tsakaninsu ba soyayya suke ba. Kin ga idan muka zo muka yi masu magana aure, za su iya ba mu kunya. Wanda ke tunani kenan.
Haka ne kuma fa, ta wannan ɓangaren kafi ni gaskiya. Amma ni a iya tunanina ina kyautata zaton soyayya suke yi. Saboda masoya ne kawai suke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka ne.
Sadiq.
Sannan ka dawo? Ka gajiya. Sannan kuna na ashe.
Wallahi Sadiq.
Masha Allah.
Sadiq, ka shigo a daidai kuwa.
Eh, a kan makallau.
Yanzu nan muke maganar ka ni da mahaifiyarka.
Na'am.
Cewar mun yanke hukunci za mu haɗa ku aure kai da 'yar uwarka Nabila.
Nabila.
Saboda mun ga take-taken ku akwai kyakkyawar alaƙa, akwai fahimtar juna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq.
Barka da asuba.
Yawa, ka dawo?
Shi lafiya.
Lafiya alhamdulillah, ya gida?
Wallahi lafiya la karama kallah.
Ka dawo kenan.
Allah ya yi.
Madalla.
Wallahi baba.
Sadiq.
To ya gida ana.
Sadiq, na ga kamar alamu ya nuna kamar akwai wani magana a bakin ka fa.
Gaskiya ne a karama kallah, ka san Hausawa sun ce me kaman zuwa ka aika.
Na ga sai wani sumai-sumai kake kana murmushi. Sadiq, ni mahaifinka ne fa. Menene ka faɗa mun? In dai bai saba wa shari'a ba, insha Allah zan aikata maka, zan maka. Kawai ka kwantar da hankalinka ma kamar an yi.
Dama Abba, akwai wata yarinya ne wadda nake ɗan zuwa wurinta haka. Sai iyayenta suka ce mata ta faɗa min cewa na turo magabata na. Shi ne na ce to ba zan yi ƙasa a wuya ba, bari na zo na sanar da kai.
Alhamdulillah, wannan ai abin farin ciki ne Sadiq. Wadda nake jira, Allah ya kawo ta yau. Kaga dole in yi murna ni ma. Ita yarinya a ina take kuma ina ne ma zan ce kai gidan iyayenta?
Sunan yarinyar Diyam, sannan marainiya ce, mahaifinta ya rasu. Tana gurin mahaifiyarta ce, ana ce mata Hajiya Uwani Dillaliya.
Oh, Allah sarki. To ba komai. Yanzu dai ina da wasu 'yan sabgogi da yawa a gabana Sadiq. Amma insha Allah da na kammala hankali na ya kwanta, sannan zan sanar maka ranar da ya kamata mu je mu ga iyayenta. Kai kuma sai ka sanar mata ta gaya musu. Eh, abin da za a yi kenan insha Allah. Tashi ka ji abinka. Allah ma albarka. Allah ma albarka.
Wani kam ina mama ta yi da shi zan fita. Dai ta koma baccin nata ne na safe.
Na kwana, mama.
Lafiya ƙalau, ya haka kuma da an shi min harkan nan?
Mama, duk irin wa'azin da ake yi gidan TV, gidan rediyo akan shaye-shaye bayi da kyau, amma mama kwata-kwata kin toshe kunnuwanki. Kuma sanin kanki ne duk mai shaye-shaye ƙarshensa ba ta yin kyau, mama.
To haka aka gaya miki? Kar ki damu, lokaci ne, zan daina wata rana in Allah ya yarda.
To ni zan tafi wurin aiki.
Ni ma so nake. Ya haka kuma? Ki ajiye mun, na ce miki ba zan sha ba, zan bari ko yaya ne, ya haka? Ajiye mun su, ba zan ma sha ba. Yawwa, to ko ke fa? Ya kika gani? Je ki kawai, Allah ya tsare.
Sai na dawo.
To.
Lafiya ƙalau. Ya me yake damun ki ne?
Ni Oga Mubarak, me ka gani?
Mutumin da ya san ki, ya ganki a yanayin da yake ciki yanzu, dole ya tabbatar da akwai abin da yake damun ki.
Babu komai, ba abin da ke damuna.
Shikenan, tunda ba ki faɗa min gaskiyan abin da yake damun ki ba.
Yawa, ban gaya miki ba. Na fa je na zauna da baba mun yi magana. Ya tabbatar min da cewa yana ɗan samun sarari. Zai je gidanku a zauna a aurenmu.
To Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi, amma ko kunya ma ka ji kake gaya wa haka?
Ya maganar kunya? A'a, kai da kaya ai mallakan wuya ko?
Yayi.
A'a, to me a ciki, me a cikin ido banda ruwa?
Kai Sadiq.
Na'am.
Nace ba sai ka kai ni har ƙofar gida ba saboda kar Umma ta gani kar ta min magana.
Ke wannan maganganun dai da kike na ya isa bai isa ba, kar in ƙarasa. Gaba ɗaya dai abin nan saura kwana nawa ya rage? Nan da fa 'yan kwanaki za a ɗauke ki a ce min ga ta nan an baka, je ka da halinka. Eh mana. To yanzu ya sai gobe kenan. A gobe ai da nisa.
To sai yaushe?
Eh, sai dai a ce sai an jima ko. To ba laifi.
Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan ne? Sigari kuma?
Kai? Waye ne?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Kai? Waye yake da daman da ya shigo min cikin gida kuma har ɗaki? Kai. Kai, in kai fa ɓarawo ne fa, na fa fi ƙarfin ka fa. Zan bazar da kai ne. Ah? Haba.
Haba mama.
Kai.
Mama, har shaye-shayen ta kai ba kya gane ƴarki Diyam?
To, kash. Diyam ke ce?
Mama, da safe haka na barki cikin halin nan. Yanzu ma kalla a cikin halin da kike. Mama, wani irin rayuwa kika ɗaukan ma kanki don Allah don Annabi?
Ai ban san ke ba ce, ke Diyam saboda Allah. Au, Ba fa waje na je na sha ba, a gida na, a ɗaki na kuma gida ba zan huta ba. Ki zo kina ta faman wannan magana. Yanzu ne ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Biyan barci ma nake ji, kwantar da ni dan Allah, kai na gado in kwanta. Kai na gado na ce in kwanta ko?
Ai kina kan gado.
To.
Alhaji, ni fa gaskiya ban yarda da wannan auren da Sadiq zai yi ba. Ya zama wajibi ya bar maganan wannan auren nasa ya zo ya auri ‘yar uwarsa Nabila.
Haba Hajiya. Ya yake abu ne sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ai shi Sadiq ɗin ya san da Nabilan, amma ya ce ga wanda yake so. To gaskiyar magana, yarinyar da Sadiq ya ce in je in nema masa aurenta, dole in je in nema masa aurenta, kuma ita zan je in nema masa. Sai dai in shi da kansa ya zo ya ce mun ya fasa. Kuma ki sani, Nabilan nan fa ni ma 'yata ce. Don yau Sadiq ya ce ita yake so ya aura, na fi kowa jin daɗi. Amma tun da bai zo mana da maganar Nabila ba, to kin san kuma ni ba zan yi wa ɗana auren dole.
Ah, to me kake nufi? Kullum a cikin gidan nan idan na yi magana Sadiq ya zo ya yi magana, an tura magana ta kenan? Yana juya mu kenan?
Hajiya Halima, ni dai haka na ce, kuma haka za a yi. Ba fashi, ba fasawa.
Alhaji, wallahi wallahi ni ma ko yana so ko baya so haka za a yi, wallahi ba zai auri wacce ba, sai dai ya dawo ya aure ƴar uwarsa, wallahi ba zai yiwu ba. Kullum aka yi magana kai kenan kana bin goyon bayan yaro, haka ake rayuwar duniya.
Yanzu Momi, a ce kina wannan gidan, yayi Sadiq zai auri wata ba ni ba. Kuma bayan kin san na zo gidan nan ne don mu fahimci juna da shi.
Ki haƙuri, kin ji? In Allah ya yarda, in dai ina gidan nan, zan yi amfani da ƙarfin iko na Sadiq ya dawo wajen ki. Kin ji? Ba na so kina tada hankalinki.
Momi, kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari, kar ki damu, kin ji? Shiru. Shiru. Kai, je ki ɗaki ki kwanta. Ki shiru na ce.
Yawa jarumi na, ina assignment ɗin da na baka? Na ji ka shiru, ko ka manta ne?
Assignment? Assignment kuma? Oh, oh, oh. Na tuna. Kin ce na je na kalli madubi ba?
Ƙwarai kuwa, da fatan madubi bai faɗa maka ƙarya ba, ya faɗa maka yadda kake da kyau.
Abin da na gani a madubi ba shine gaskiya ba, saboda duk mutumin da yake tsaye a gabanki, kyawun shi disashewa yake, saboda gani nake kin fi kowa kyawu a duniya.
Dakata ya isa Sadiq, wannan ai sai ka kumbura min kai, sai ka ce da gaske.
Wai da kin ɗauka wasa nake? To ina tabbatar miki da cewa haƙiƙa ke kyakkyawa ce. Duk mutumin da bai ganki ba, bai ga mace ba. Duk mutumin da bai ga fuskar ki ba, bai ga kyawu ba. Duk mutumin da bai ji zantuttukan ki ba, to bai ji sautin murya ba. Sannan kuma duk mutumin da bai ga tsayuwa da tashin ki ba, bai ga dare ba. Sannan duk mutumin da bai ganki ba, samu natsuwa ba. Sai yanzu na tabbatar da cewa mata ta gari, ‘'ya'yana sun yi sa'an uwa ta gari, sannan iyaye sun yi sa'an sarka ta gari. Ina roƙon Allah ya ba mu tsawon rai, mu rayu da ni da ke har abada.
Wa alaikum Sadiq, zo nan, zo nan, zo nan. Yarinyar nan Diyam da ka ce in je in nema ma aurenta, ba ka ba ita har abada.
Baba, me ya faru?
Ba ka ba ita, na faɗa na maimaita. Kana jina ko? Kana jina? Kuma kaga zo nan. Ka je ka ko ƴar waye, ko ƴar waye a garin nan.
Ka je ka nema, zan nema, zan aura ma ita. Amma ban da waccan yarinya, ban da Jiyam.